Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren, za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi.
Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina so mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa bane. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwar ka, bana buƙata.
Tun lokacin ne da nake almajiri na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce baka bada ci ko?
Tabbas na karɓa kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓa wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
Ba muharraman juna bane, auren bogi suka yi kuma suke zaune a gida ɗaya.
Maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. Sa ido idan kin je gidan.
Miji a ƙasa, mata a sama.
Which university? Let him answer.
Jami'ar ɗin nan dai da
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Ai kin sani dai ba da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's.
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina, duk dai masu aikin hannu haka, duk dai mu duk mun yi karatu.
Wannan duk laifina ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana. Gashi ban san komai a tattare kai ba, kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Wata Shida, hitting your screen soonest.
Zuwan gwagwaci ta gidanki ya kamata haɗi na daga family.
Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba.
Ni ma idan na rasa ka ba za na yi aure ba. Zara ta kace in dai da alƙawari.
Idan kika yi fushi ma ki kyau, kina magana, kina shiru. Ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan, Fatima?
Ta fice, bana buƙatar ganinta, bana buƙatar abin da ta tara.
Please, kamar wani alfarma. Ba zan taɓa haɗuwa da mace da zan ƙara yarda da ita ba. Zan gwammace ga baki ɗayan rayuwa na har na mutu ban yi aure.
Producer Hayatuddin Yakubu.
Yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri.
Ba za ka taɓa jin
Dalilin haka yasa muka tafka babbar asara a kamfanin.
From the reigning director, Dan Hausa.
Na gan shi da wasu mutane su biyu, ɗayan dai dattijo ne, ɗayan kuma ya saka su Ɗin shi.
What?
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Hajiya, haka yi ne. Hajiya, ana miki magana kina jin mutane, ya aka yi ne?
Ya aka yi kamar ya?
Ai ba faɗa ba ne, ai magana tambaya ɗaya ce, ba wani abu ba ne. Ya aka yi, ke da wa kuke tare da Allah?
Kai da wa ka gama a nan?
Ke ya ne, ya kike mana wani irin ka?
Allah ɗan taso mai Allah minti ɗaya Allah.
To wanta rami ke wari, tashi mu je.
In je ina?
Wuce mu je.
To Allah Hajiya ɗan
Gurin magauta da makiyana, aika aika sun kamini. Maki za na kai gurin magauta da makiyana, aika aika sun kamini, iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare.
Me ke a nan?
Kawai na tsaya ne ina karatu.
Tashi.
Ki maza ki bar gurin nan, dan na san za su dawo.
Za na kai gurin magauta da makiyana, aika aika sun kamini. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana, aika aika sun kamini, iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki. Farmaki.
Za na kai gurin magauta da makiyana, aika aika sun kamini.
Ba Malam Bala, ka yi ka sallame ni mana, zan tafi school ne ba har class ɗin.
To ka bar, to ba ka ga wasu sun raga ka ba ne, ka bari mana in haɗa na wasu in baka, ka yi haƙuri mana. Haba.
Malam Bala, Allah nan je train, ina sauri. Jira na train.
Wai ku nawa kuke so rabu ne? Zan rabu biyu ne? Na ce ku yi haƙuri sai in ba kowa nashi ko? Ha, ka yi haƙuri mana, ba ka gaya mun ba?
Ni na kusa ma in daina zuwa siyan tiya nan wajen. Gaskiya abin da ake mun ya fara.
Ya kuke haka ne? Ku dinga haƙuri mana, kai me kake so a zuba maka?
Rabin madara za ka sa.
To barin haɗa mu sai in baka ko?
Magauta da makiyana, aika aika sun kamini.
Ba ga yaron ba? Na waje na, yaron waje na.
Jan riga?
Shi ne mai jan riga.
Kai baka ga kafi ƙarfinsa ba ne? Ko so kake ka ji mai ciwo? Ana ma magana kana taurin kai.
Ah, kai. Kai. Ga wannan. Tabbas akwai bambanci a tsakaninsu, kamar yadda yake akwai bambanci tsakaninka da shi. Kada ka yi mamakin na gaya maka wannan abin a sarari, haka yake. Saboda wannan yaron nawa da kake gani ya fi ka daraja, ya fi ka kima, ya fi ka asali.
Bala, kana so ka sa tunani na ya rikita ni. Dan na tsawatar ma ɗanka wani abu ne na ga yana ƙoƙarin jima wani ciwo.
Ai wanda yake da asali shine yake tsawatarwa ta yi amfani, amma wanda bai da asali ta yaya za a yi a tabbatar da cewa tsawatar da ya yi ya tsawatar ne don ta yi ma wani amfani? Kana bakin ciki da wannan ɗan nawa ne kawai saboda yana da iyaye, yana da tushe, yana da asali, yana da ƴan uwa. Kai ko ba wanda ya san ma mahaifiyarka, ballantana mahaifinka.
Ya fi ka gaskiya. Sai ka san darajan 'ya'ya, saboda kai baka da yaro, baka da asali, baka da dangi, baka da iyaye.
Dama wanda ba shi da tushe, ba shi da ƴan uwa, ba shi da asali, ya za a yi ma har ya tsawatar ta yi amfani? Zo mu tafi kaji.
Bala! Bala! Ka gaya min magana. Ka tozarta ni a gaban mutane. Ba damuwa. Na gode. Amma ina so ka sani, akwai wata rana, akwai wani lokaci, wallahi tallahi da zan tuna ma ka yi min kuskure, kuma akwai ranar ɗaukan fansa. Na gode. Na bakka lafiya mai dangi. A je a ƙarata da dangi, a ci soyayya lafiya.
Sayyid, kar ka yi tunanin kana da wani lokacin da za ka gaya min wani abu da zai mun amfani. Kana ji na ko?
Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana, aika aika sun kamini, iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki. Farmaki.
Farmaki za na kai.
Ai wanda yake da asali shine yake tsawatarwa ta yi amfani, amma wanda bai da asali ta yaya za a yi a tabbatar da cewa tsawatar da ya yi ya tsawatar ne don ta yi ma wani amfani? Kana bakin ciki da wannan ɗan nawa ne kawai saboda yana da iyaye, yana da tushe, yana da asali, yana da ƴan uwa. Kai ko ba wanda ya san ma mahaifiyarka, ballantana mahaifinka.
Me ya jawo min haka? Me ya same ni ne? Suwaye suka min haka? Me yasa bani da dangi ne? Me yasa bani da yan uwa? Me yasa ake ci min mutunci? Me yasa na zama tilo? Me yasa rayuwata bata zama cikakkiya tamkar ta kowa ba?
Farmaki za Kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar.
Mambala, dan zuba mun shayi.
Ai na sa ina so in jika, ka san na ka fi son a jika Lipton ɗin da kyau.
Na ce ba salamu alaikum. Wato abin da kama ɗan hannun mu jiya kwata-kwata ba mu ji daɗinsa ba. Ma'ana abin da ya sa ba mu ji daɗinsa ba, ka san duk wani abu da yake faruwa a rayuwa muƙaddari ne daga Allah. Amma kuma ya zamana mutum yana zuwa nan yana yin amfana da kai, abin da bai shafe ka ba bai kamata kake shiga ba. Ma'ana rayuwar nan da ka gani, duk abin da ya faru da ɗan adam zai iya faruwa da kai, amma ba kar ka manta kai haƙuri, kai gaba kake da ni, zan iya cewa ma kai babana ne. Amma kuma addini ya tsara duk wanda ya kuskure ya kamata a gyara mai. Kaga abin nan gaskiya ban ji daɗin sa ba, kuma muna jin daɗin zuwa nan mu ɗan shati mu ji daɗi mu ɗan rage dare, amma kuma gashi a cikin ɗan hannunmu sai ka zo kuma aka samu kwafsi a ciki. Dan Allah Malam Bala, kai haƙuri, dan Allah kar a ƙara irin wannan kuskuren, dan Allah.
Lalle yaro man kaza, kai yaro ne baka san inda duniya take ba. Kai har yanzu har kai zaka zo kana gaya min irin wannan magana bayan nayi magana ta akan daidai. Ƙarya nayi? Yana da uba ne? Dan shege ne fa, ba wanda bai san cewa shege ne a garin nan ba. To kana nufin wai ni ba zan faɗa ba? Wallahi na faɗa, kuma zan ƙara faɗa, zan sake maimaitawa, kuma duk inda aka je wallahi sai na faɗi cewa shi ɗan shege ne. Saboda me ya zai shi? Ai sai da ya taɓa ni ma na taɓa shi, ko ba haka ba?
Amma abin da nake so ka gane man Bala, dan Allah a kiyaye, abin da bai shafe ka ba ka daina shiga.
Na ce maka na faɗa kuma na sake faɗa, shege ne, ɗan shege. Yana da uba ne? A nuna mana uban shi a garin nan mana, waye shi? Shege ne, na faɗa na sake faɗa, sai yayi abin da za a kai. In ma ba za ka sha tun ba, ka tashi ka fita ka bani wuri. Ina da mutanen da suke siyan ti a wuri na.
Uzuri ne ka na zuba mu.
A'a, ya kawai za ka zo kana gaya min wata magana haka gashi.
Farmaki, farmaki, ha ha ha, farmaki.
Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki. Farmaki.
Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini.
Me ya kuma ya kawo ka a daidai wannan lokacin da bai kamata ba gidana?
Na zo ne na gaya maka kamun kuskure. Na zo ne na tuna maka da irin kuskuren da kama da tozarta da kai a gaban mutane.
Farmaki, farmaki.
Za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki. Farmaki.
Farmaki za na kai gurin magauta da
Malam Bala, ka yi kuskure, Malam Bala.
Kuma shi ne za ka shigo a daidai wannan lokacin da kai kanka ka san ka karya doka?
Kullum cikin karya doka nake, Bala. Ban san darajar doka ba kamar yadda ba ni da daraja. Ban san kimarta ba kamar yadda ba ni da kima. Za a yi na san doka bayan ni ba ni da kowa?
Kai kanka ka san cewa bakin ciki da tashin hankali ya ja harshe na na furta maka wa'annan kalaman, amma ba da wata manufa ba ne ba, Sayyid.
Yi min shiru! Ba na zo mu yi musayar kalamai ko musayar yawu da kai ba ne, Bala. Na zo ne in tunatar da kai cewa ka yi kuskure, kuma ya zama dole tilas in sauke bashin da ka ci. Na tozarta ni a gaban jama'a. Kuma dole dole in ɗau mataki saboda zuciyata ta yi sanyi. Ka tuna min da abin da ya daɗe a cikin zuciyata. Kashe ka zan yi, Bala, kashe ka zan yi. Malam Bala, Malam Bala zai tafi lahira. Sai wani kyarkyarkyar yake, yana wani shashsheka, yana wani rawa kamar ɗan mazari. Ye, baka ga lokacin da zai tafi ba ne?
Farmaki, farmaki, ha ha ha, farmaki. Farmaki, farmaki, ha ha ha, farmaki. Farmaki, farmaki, ha ha ha, farmaki.
Ba ni da amfani, ban san kaina ba, ba ni da dangi. Ta yaya zan yi in bar wasu da danginsu? Ta yaya zan bar wasu suna cikin walwala, annashuwa da jin daɗi? Babban jin daɗin ɗan adam a duniya shine ya juya nan ya ga mahaifinsa, idan ya juya nan hannun ya ga mahaifiyarsa, idan ya juya nan hannun ya ga wansa, idan ya juya wannan hannun ya ga ƙaninsa. Ni ba ni da ko ɗaya. Me dalilin da zai sa in bar wasu suna da shi? Me dalili? Ina tambaya, a ban ansa. Me dalili, yar uwata? Ba za su ban ansa ba ne? To ke ki ban ansa. Matuƙar ina raye, in har na samu dama, matuƙar ina numfashi a doron ƙasa, in da rai da lokaci, babu wani tsaiko da zai hana ni kawar da ku 'yan maza a doron ƙasa. Saboda haka in na samu dama, duk namijin da na samu sai na kawar da shi.
Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki.
Babu canji a kuɗin ka, ₦100 kai da kai ba. Ai ₦100 ne.
Farmaki.
Yanzu me ake ciki ne
Game da wanda aka kashe ɗin nan, kuma ina ne gawansa yake?
Eh sir, mun ɗauki gawar mun kai ta mortuary. Kuma mun ba da sanarwa a gidan TV da rediyo. Kin san yawancin masu keke napep ɗin nan baƙi ne zuwa suke. So mun ba da sanarwa, ina ganin za a iya samun ɗan uwansa wanda zai zo ya claiming gawar. Amma gaskiya sir, duk wanda ya kisan nan ba ƙaramin mugu ba ne.
Ai kuma muguntansa hukuma ta fi shi. Ina son ka sananta wannan bincike saboda a gano kowaye. Kana ji ko?
Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda.
Hello, sir. Good morning, sir. Yes, sir. Yanzu ma zancen da muke yi kenan. Eh. Ba komai, sir. We'll try our best. We'll try our best. Thank you, sir.
Farmaki.
Thank you, sir. Ka gani kiran da aka mun ɗin nan yanzu akan wannan zancen ne. Saboda haka ina son ka sananta wannan bincike saboda a gano kowaye ya aikata wannan abu. Saboda yanzu ka ga maganar nan ta riga ta kai sama ke.
Na ji sir, I will try my best.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne. Farmaki.
Wannan wani irin rayuwa ne kamar rayuwar tumaki? Za ka shigo wa mutane ba sallama. Ba a ko ina ake sallama ba, ila mai shago.
A garinku kuna da wani sabon addini ne da ya hana mutum yin sallama?
Ba na son yawan magana ila, kai kuma kana ce sai mun yi magana, to shikenan ina jin ka.
To bari in gaya maka. Dan ba da kai muka haɗa jari muka haɗa shagon nan ba, ba abin da zan sayar maka daidai da ashana ba zan sayar maka ba.
Tabbas duk duniya ba wanda ya isa ya sa ka siyan min da abin da na zo siya, ɗan ƙaruna.
Ka tafi gaban guri.
Ko kuma kai ka tafi ba?
Ina?
Lahira.
Farmaki.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare
Kina taimaka min, kina huce min takaici. Da ke kaɗai nake rayuwa, da ke kaɗai nake jin daɗi, nake annashuwa da jin daɗi a rayuwa. Ke kaɗai nake so, don haka da ke kaɗai zan ci gaba da rayuwa. Ba ni da yadda zan yi ni 'yan maza. Ta wannan hanyar kaɗai zan rage raɗaɗi da huci da zugin da yake addaba ƙwaƙwalwata idan na tuna da illar da kuka min a gare ni, idan na tuna da yadda kuka farraka rayuwata. Bukata, Ki amana ce a gare ni, ki riƙe ni hannu bibbiyu kamar yadda na riƙe ki. Kullum nakan wasa ki, nakan baki jini ki sha iya son ranki. Saboda haka ki riƙe ni mu ci gaba da zaman mu libis, ba wanda zai ji kanmu. Harce da haƙori ana saɓawa, amma tsakanina da ke ba za mu saɓa ba buƙata, don zan ciyar da ke kamar yadda kike ciyar da ni. A yanzu yanzu ma za ki ciyar da ni, kuma a gaban 'yan maza za ki ciyar da ni, a ko'ina za ki ciyar da ni. Yanzu ma bari ki ciyar da ni, tunda ni ma na ciyar da ke, don mu ba su haushi.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole.
Kina ciyar da ni, kina kula da ni, kina bani kulawa a matsayin ki na 'yar uwa. Yanzu a gaya min me kika rage ni da shi? A gaya min me kika rage ni da shi? Kina ciyar da ni, kina shayar da ni, kina bani kulawa irin wadda 'yar uwa take ba ɗan uwanta. Kina bani kulawa kamar yadda duk wani mahaifi yake ba mahaifinsa. Wallahi tallahi sai na karar da mazan duniya, sai na karar da ku 'yan maza. Wallahi tallahi sai na gama da ku.
Farmaki, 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 farmaki.
Sannan ku da aiki, na gajiya yallaɓai. Wallahi na kawo ƙara ne, akuyata ta ɓata tun jiya ban ganta ba. Wallahi tun jiya nake neman ta ban ganta ba.
Yanzu akwai wanda kake zargi?
Wallahi ba na zargin kowa. Ni da kawai na waye gari ban ganta ba. Kuma akuyar nan ta daɗe a hannuna wallahi.
To ya kalarta take?
Fara fara, baka baka haka, jajaja.
To yanzu wai kai in tambaye ka, kai so kake mu tashi mu je mu nemo ma akwai koya?
A to ba kun ce da abin da ya fara zuwa gaya muku ba?
Ya oga, amma mutum gaba yana da hankali kuwa?
Ina ganin kaman ba hankali. Kai, yi tafiyar ka.
Ya za ku faɗa ka ba kun ce polis abokin ko abin da ya fara zuwa ga muku? Da Allah ba ku san aikin ku ba kawai. Ba ku san abin da kuke ba za ku ce wani min. Kun ce polis abokin kowa ko me fara ga muku kuma an ga muku na can tafi.
Farmaki, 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 farmaki,
What? An kashe wani?
Farmaki za na kai magauta da makiyana.
A wani anguwar?
Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar.
Hello sir.
Farmaki.
In fansa gare ni tilas ne.
Farmaki.
Wannan shine kisa na uku kenan da aka aikata a cikin wannan lokaci.
Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gano wannan yake aikata wannan laifin.
Farmaki.
Ai wani sa'in binciken da yake kusa ya fi wahala da wanda yake nesa.
Insha Allah sara kama.
Hakika duk wanda yake aikata wannan laifin shiryayye ne, kuma mu ma mun shirya mar. Amma da mutanen zagayen nan za su ba mu haɗin kai, to tabbas za mu iya gano wanda yake aikata wannan mugun aiki.
Lallai yallaɓai, a shirye nake domin ba da shaida akan mai aikata wannan mugun kisa. Don nan gaba mu ma ba mu san irin illar da zai haifar mana ba.
Wannan haka yake. Kuma idan ƙasa tana samun irin ku, to za mu samu damar kawar da mugaye waɗanda suke aikata irin wannan laifin.
Shirye nake in ba da shaida ko da dan sadaukar da raina domin a gano wanda ya aikata wannan kisa.
Wa sunanka?
Malam Sani.
Ku ɗauke shi mu je.
Farmaki, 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 farmaki.
Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki.
Farmaki za na kai.
Ni zan ba daɗin kayan labai. A duk lokacin da gaskiya ta zo, ba na tsoro, faɗanta nake yi.
Haka ake so. Kuma da muna samun irin ku a ƙasar nan, da mu kanmu 'yan sanda ba mu sha wahalar wasu ayyukan ba.
To yallaɓai, don ma mutanen anguwan sun fi ba da haɗin kai. Da za ce sun ba da haɗin kai, da tuntuna an wuce wajen wannan kashe-kashen ma da an daina shi.
Wannan haka haka yake. Sannan kai ma zan gaya maka wata magana. Ya kamata ka kula da kanka, ka kare kanka. Ka san kai kanka yanzu rayuwarka tana cikin hatsari saboda haɗin kai da ka ba mu.
Ba damuwa yallaɓai, Allah yana tare da ni. Insha Allah da Allah na dogara, ba abin da zai faru da ni.
To Allah ya sa. Za ka iya tafiya, amma zan iya neman ka daga baya.
To shi kenan.
Eh.
Na gode.
Ni ne da godiya.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki.
Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas.
Ruwa ta wuka. Duk wani wanda ya ce zai raba ni da ke, wallahi tallahi a kowane lokaci zan iya kashe shi, saboda babu wani wanda ya isa ya kawo min farmaki ya ce zai raba ni da ke, ko ‘yar uwa ta wuka.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki.
Yaya malam?
Malam Sani, kai nake ta zaman dakon jira.
Dakon jira na kuma na mene?
To Malam Sani, ya kake ƙoƙarin wucewa ba tare da na baka saƙon da nake dakon ka da shi ba?
Malam, ya kamata ka dinga min magana dalla dalla yadda zan gane.
Malam Sani, me yasa kuka cika garaje ne? Me yasa kuka cika garaje idan za ku tafi ne? Ya kamata ka ban hankalinka, ka natsu, ka yi magana, saboda watakil wannan magana da za ka yi ita ce magana ka ta ƙarshe, saboda haka sai ka yi magana a hankali, a nutse. Ko Malam Sani?
Malam, ban gane ba, me kake nufi? Me kake nufi?
Ina faɗa maka zancen gaskiya ne Malam Sani. Idan kuma kana so in maka dalla dalla, filla filla don ka gane, to ina so in gaya maka ne Malam Sani, na kawo maka farmaki.
Farmaki? Wane irin farmaki kuma?
Farmaki. Farmaki.
Duk duniya babu wanda yake kyautata ma ɗansa kamar iyaye ko ɗan uwa, duk ban da su. Babu wani wanda yake taimaka min yake bani kula in ban da ke ‘yar uwa ta wuƙa. Don haka kina taimaka min, kina bani gudunmawa a kowane lokaci. Godiya dubu malala gashin saniya.
Ko waye shi, ko daga ina yake, ko a unguwar nan yake, ko a wata unguwa, ko me dalilinsa na aikata wannan, to zai tabbatar dalilinsa ba zai hana shi mutuwa ba. Na gode muku da irin ƙarfin gwiwa da kuke ba mu, kuma kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi lallai mu gano wanda yake aikata wannan abu. Don haka duk ma'aunin da za ku hau, duk wani tsauni da za ku hau, duk wata hanya da za ku bi, ku bi, kar ku ji tsoro sai kun gano wanda yake aikata wannan abu. Mu ma ta gefen mu za mu yi namu aiki.
Okay sir.
Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa insha Allah an gano kowa.
Kuma ba na so ku yi ƙasa a gwiwa, domin ƙasa a gwiwa ci bayanmu ne. Amma ƙarfin gwiwarmu, ƙarfin gwiwar da za mu haɗa, ƙarfi da ƙarfen da za mu haɗa da ni da ku gabaki ɗayanmu, shi zai kawo mana nasarar da za mu gano wanda yake aikata irin wannan ta'asa. Don haka ni zan tafi, amma zan tafi ne da sawa a raina cewar na san wanda ya aikata wannan laifin.
Farmaki.
Yanzu me ake ciki ne game da wanda aka kashe?
Kin ga yanzu tafiya ta kama. Zan tafi karatu a Madina. Kuma idan na je can da yake karatu ne na addini, dole zan mai da hankali. Ba lallai ba ne ki riga jina akai akai. Amma dai karatun na shekara ɗaya ne, ba daɗewa zan yi ba insha Allah.
Kai Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Sannan akwai wata nasiha da nake so in miki. Na so miki nasiha game da iyaye, musamman ita uwa, ke mace ce. Amma dai ya dace in sake jaddada miki ki san muhimmancin ta da kuma darajarta. Na farko dai kin ga ita ce ta ɗauke ki a cikinta har tsawon wata 9 da kwanaki. Baya ga haka, a lokacin nan ta riƙa lalle, ta riƙa fama da ke bayan ta haife ki. Ba ki san kanki ba, ba ki san me za ki iya ba, ita za ta wanke miki kayan fitsari, ita za ta canza miki kaya, ita za ta yi miki komai. Ita ta miki tarbiyya har zuwa wannan munzali da kika kai. To abin da nake so da ke shi ne, dan Allah ki riƙe ta hannu biyu. Ki kuma riƙa mutunta ta, kina daraja ta. Kin san kamar yadda na gaya miki da farko, mace ce ki, kuma abin da kika yi wa mahaifiyarki za ki so a ce ke ma idan kin samu naki sun miki. Da fatan kin fahimta.
Na fahimta, kuma insha Allah zan zama mai biyayya a gare ta har zuwa ka dawo.
Nake ɗiban ba.
To ya mama.
Farmaki.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Farmaki.
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole.
Umma. Na gaji wallahi.
Ke dai ba dama a aike ki sai kin ɓata lokaci.
Umma fa ke kika min umarni da in daina tuƙi da sauri. In dinga yi a hankali a hankali. Shi yasa nake yi a tsanake.
Ba ki rabo da hujjar dogara ga duk lokacin da aka kama ki da laifi.
Kin ga dai kenan Umma bani da laifi.
Ba ni aikan da na aike ki.
Yawwa, wai bai gama haɗuwa ba, amma zuwa jibi insha Allahu. In haɗa miki wai da haƙuri.
Na yi tunanin haka. Amma ‘yar uwanki ta zo, Balki tana ciki, ki same ta.
Balki, yaushe ta zo Umma?
Ki je ki same ta, za ta gaya miki, ba na so in sake nanata miki magana.
Ki kira mutum a wayan ma ba za ki iya ba.
Ke yanzu in banda abinki, ai ni na fi son ki ganni Ki yi mamakin ganina, ba wai in ɗauki waya in kira ki ba.
Sai gashi ban yi ba.
Yanzu to idan kin isa, ki mai da murnar da ke cikin idonki in gani.
Ke dai da abin dariya kike.
Ai na san ba za ki iya ba. Amma kin bani mamaki, Zulaihat. Ban taɓa jin kalamanki sun hau irin wannan mizanin ba. Dole ne in taimake ki. Na yadda kin yi gamo da irin wannan so, amma dole ne zan baki goyon baya a wannan shawarar taki. Amma kuwa, amma Umma ta san irin wannan kiɗan da kike yi kuwa, Zulaihat?
Ke ko Balki, ya zan iya gaya ma Umma ina son wanda bai ma san ina son sa ba? Ke ma kin san da zai yiwu ba.
Yau zai san kina son sa, kuma yau zai san ya kamata ke so ki ma. Saboda haka yau zai san ‘yar uwata tana son sa.
Shi yasa in na yi missing ɗinki jini na sai ya hawa. Bari in ɗan huta kan gado.
To shikenan.
Farmaki.
Yanzu me ake ciki ne game da wanda aka kashe?
Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki, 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 farmaki. Farmaki za na kai gurin magauta da makiyana. Aika aika sun kamini iyaye gare da sun ka kawar. Farmaki a gare su dole in fansa gare ni tilas ne.
Ranaku suna zuwa da dama wa ɓarawo cikin sa'a. Sai dai akan yi rashin sa'a a samu rana ɗaya ta zo ta ɓata wannan ranakun. Mun gane cewa kai ne kake kaiwa bayan Allah farmaki kake halaka. Don haka you are under arrest.
Ah! Officer! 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 Waye?
Baƙi ne.
Ina zuwa. Ya kamata ku yi abin da ya kawo ku nan wajen, saboda ban cika son tsayuwa a waje ba.
Amma idan ba za ka damu ba, kar ka ce na maka katsalandan. Ta yaya za a yi kana namiji ka ce ba ka son tsayawa a waje?
Ban cika son yawan tambaya ba, amma tunda kun tambaye ni zan ba ku amsa. Ban cika son fitowa waje ba, saboda babu abin da nake kallo a rayuwata na ji daɗi.
Ba ka da wanda zaka kalla ka ji daɗi a rayuwa?
Babu abin da nake gani a rayuwata na ji daɗi. Idan idanuwa na ba su mun ƙarya ba, kamar na taɓa ganin ki.
Eh, ni ce wacce ka taɓa taimaka na baya da aka so a ƙwace min mota.
Amma idan baka manta ba, na ce maka zan zo har gida in maka godiya.
A daidai lokacin kin gode mu, kin kuma kin gode mu, a yanzu ma kin gode mu. Saboda haka me kike buƙata a gare ni?
Godiyan da na yi a baya na ga bai cancanta ba, shi yasa na zo har gida na gode maka.
To ni ma na gode. Na gode kuma na ƙara godewa. Amma ina son in roƙe ku wata alfarma guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, ba na son ku ƙara zuwa nan wajen.
To shikenan, tunda koran mu kake yi, don Allah muna neman wata alfarma guda ɗaya.
Ya kamata ku gaggauta gaya min, saboda ina son in koma ciki.
Dama so muke yi gobawar haka mu haɗu da kai a Gamji, wato gurin shaƙatawa, saboda ka ƙi ka ba mu dama da za mu fayyace maka abin da ya kawo mu nan gurin.
Kuna nan ne? Ai na zata kun tafi.
Baka ba mu amsa ba.
Shirin da na yi alama ce ta amsa. Saboda haka ku bani lambar waya, saboda ba na son tambaya. Kuma idan na zo abin da ya kawo ni nake so in yi don in gaggauta dawowa inda na fi amfani.
To shikenan, ga adireshin.
Wasu suna so su shigo da wata buƙata a cikin rayuwarmu, amma ban ba su dama ba, ‘yar uwata wuƙa. Kin san me isa ban ba su dama ba? Saboda ban yarda da kowa ba a duk duniyan nan idan ba ki ba. Saboda ba ki taɓa cin amanata ba, kuma ba za ki ci amanata ba. Babu wani abu da nake nema a wajen ki na rasa. Haka zalika, ke ma babu abin da kike nema a wajena kika rasa. Ko da sau ɗaya, kullum sai na shayar da ki da jinin maza. Saboda haka sai in ci gaba da miki waƙa ko? Ana ruwa ana iska, shi soja yana daji. Ana ruwa ana iska.
Na ɗauka za ki bar labarin saurayin ki ne, sai kuma san ba haka ya kasance ba.
Kin yi garaje ne. Wato labarinsa in zan bayar a tsanake zan bayar. Saboda Bilkisu son shi ya shiga cikin raina a tsanake. Kin ga kuwa dole in ba ki labarin shi a tsanake.
Gaskiya kin ban mamaki. Saboda a da Zulaihat na san ki kina da kunya da kawaici da kara. Amma yanzu gabaki ɗaya sai na ga babu wannan kunyar, gaba ɗaya ta sauya.
Ba abin mamaki ba ne. Gaskiya Bilkisu son shi ya shiga cikin zuciyata. So da ƙaunarsa ya shiga cikin zuciyata. Kuma ya samu kyakkyawan muhalli mai tsafta. Wanda gaskiya Bilkisu ina ga zai yi wuya an yi rayuwa ba tare da shi ba.
Babbar magana ke. To ni ba abin da zan iya faɗa sai dai in ce Allah ya sa mu dace.
Amin malama mai addu'a. Amma dai
Sai na kalli fuskokinku, na san akwai damuwan da take tafe da ku.
Umma, ba wata buƙata ba ce, buƙatar ta Bilkisu ce. Gaskiya Umma, ko ni ina adawa da wannan buƙatar tata.
To, wani irin adawa kenan?
Wai so take ta tafi gobe.
Gobe? Bari in kira yaya in ji, in dai haka ne kuka yi da shi in ji.
A'a, Umma, ba haka ba ne wallahi. Akwai wani abu da nake so in je in yi ne, kuma Zulaihat ta sani. Kawai amma ita ta dawo da buƙata ta haka.
Kin san Zulaihat kuwa? Ta iya wannan munafurcin.
To Umma ba na so ta tafi ne.
To ke in banda abin ki Zulaihat, ai zan dawo ko?
Farmaki.
Yanzu me ake ciki ne game da wanda aka kashe ɗin?
Farmaki.
Yanzu me ake ciki ne game da wanda aka
Farmaki.
Ga ki yi haƙuri, zai zo mana. Eh malama?
Bilkisu, gani nake kaman ba zai zo.
Ku yi haƙuri, na zo ban muku sallama ba.
Kuma ya dace ka yi saboda ladanta.
Ba na nema ma kowa lada kamar yadda ni ma babu wanda yake nema ma. Ya kamata ku yi mu yi abin da ya kawo mana saboda in koma.
Ai ka ƙi ka bar mu mu zayyana abin da ya kawo mu ne saboda bai dace ka kasance a haka ba.
Yaya kuke so in kasance?
Ya kamata ta kasance cikin farin ciki saboda maganar da ta kawo nan gurin tana ɗauke da farin ciki ne.
Saƙon nata ne kuma ita ya kamata da ta sanar da kai. Ina jiran sakamako mai daɗi. Ni zan dafa in barku. Na barku lafiya.
Kin yi shiru baki ce komai ba.
Ka kura min ido ne.
Na kau da idona.
Tun ranar da ka cece ni, tun a ranar tunanina ya sauya ta dalili daban-daban. Tun a ranar son ka ya shiga cikin raina.
Soyayya da ni ganganci ne kike so ki ɗaura wa kanki. Ina roƙon ki da Allah da Annabi ki fita daga cikin rayuwata. Ki bar ni na ci gaba da gudanar da aikin da nake yi ba tare da na samu wani tsaiko ba. Ki bar ni, ban dace da ke ba. Ke kina da dangi, kina da kowa, kina da wanda za ki gani ki ji daɗi. Ni kuwa duk duniya ban da kowa. Saboda haka idan kika kula, hanyar ki tafi kyau, hanyar ki ta fitawa daɗi. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki bar ni. Kin ga tafiyata.
Zulaihat, ya fi kamata ki sani fa, ko mutuwa ma tana raba ɗa da mahaifi. Kuma sannan ita ta raba ki da naki. Amma ballantana wani can daban.
Wannan ba can daban ba ne, Bilkisu. San sai ya riga ya shiga cikin zuciya na, ba yadda zan yi ne.
Kamar yadda i faɗa, bai dace da ke ba. Bai dace da ke ɗin ba ne, saboda haka ki rabu da shi kawai.
Bilkisu, ba zai iya rabuwa da shi ba. San sai ya riga ya shiga cikin zuciya na, Bilkisu, ba yadda zan yi.
Zulaiha, idan baki rabu da shi ba, za ki ci gaba da rayuwa a cikin wannan halin da kika tsinci kanki a ciki. Don haka ki same ni a falo. Na riga na fahimce ku gaba ɗaya. Yanzu na fi son ku zuba kunnuwa ku saurare ni. Daga nan ku fahimce ni da irin fahimtar na hankali. Tunda kuka fara bani labari, na so in san cewa ko shi ne. Daga ƙarshe da kuka faɗa sunansa, sai na yarda cewa shi ne.
Sai dai abin da nake son kara faɗa muku cewa Sayyid fa bai da iyaye.
Ba shi da iyaye, Umma?
Ba shi da iyaye.
Ko baki ji cewa Umma ta ce a unguwa ya taso ba? Ba shi da iyaye, babu ma wanda isan iyayensa. Saboda haka, kar ki kinkimo mana abin da ya fi ƙarfinmu. Kar ki kinkimo mana abin da ya fi ƙarfin iyayenmu, ya fi ƙarfin Sajiya. Kar kuma ki kinkimo mana Dala da Goron Dutse. Haba. No wonder Sayyid yake cewa bai dace da ke ba. Bai dace da ke ɗin ba saboda kin fi ƙarfinsa wallahi.
Umma, Bilkisu, sai dai ku mun haƙuri. Ku mun haƙuri. Da wannan labari da kuka bani, shi ya sa ma ni na daɗa san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ɗan yau.
Farmaki.
Yanzu me ake ciki ne game da wanda aka kashe ɗin?
Wannan halin da ke so ki sa kanki a ciki ba abu ba ne fa mai kyau. Bai fa dace da ke ba fa.
Bilkisu, idan har kina mun magana rabu da Sayyadi, to har ga Allah kina ɓata bakin ki idan ba zan iya rabuwa da shi ba.
Farmaki. Farmaki. Farmaki.
Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren, za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi.
Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina so mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa ba ne. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Farmaki. Farmaki.